Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda ta jima tana kuka, daga bisani ta nemi waje ta kwanta. Yatsar hannunta ta kalla, nan dutsen mai hasken nan ya fara walwali. Murmushi ta yi tare da shafawa tana tuna Mahmud. A haka har bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Washe gari Monday, a gaggauce suka yi duk wasu aikin da za su yi, suka kama hanyar makaranta. Banda sauri babu abin da suke yi domin gudun latti, gashi ranar assembly. A daidai jikin Airtel office Asiya idanta ya sauka kan Uzairi da ke magana da wani. Wani irin shan mur ta yi tare da shigewa. Galala Uzairi ya buɗe baki yana kallon Asiya cike da mamaki, domin dama yana ƙaunar ganinta da rana don ya ƙare ma rashin kunyar ta kallo. "Abokina, ina zuwa," cewar Uzairu. Da sauri yake takawa, Asiya kawai yake ambata, amma ina, da sauri take tafiya jin yana ambaton sunanta. Ƙara saurin tafiya take yi kamar ta sa gudu. Ganin haka yasa Uzairu shi ma ƙara sauri. "Wallahi ki tsaya, idan ba haka ba kika yadda na riske ki, na rantse da Allah sai na jibgi 20,000 ɗina, gwara ki tsaya a laluma." Ai jin kalmar da Uzairu ke faɗi yasa Asiya sa gudu tsakaninta da Allah. Kafin Uzairu ya cin mata ta shiga cikin makaranta. "Wallahi za mu gamu, na rantse da Allah, ido na idon ki, sai na ci miki mutunci. Muguwar yarinya ɓarauniya. Yar ƙarama da ke kin iya aikata ta'asa iri da kala." Balki kuwa kama baki kawai ta yi ganin irin fim ɗin da Asiya ke yi da Uzairu. Lallai Adda, to me hakan ke nufi? Ta ce mutumin nan sharri ya yi mata, to meye na guduwa in har ta san tana da gaskiya? Lallai lamarin Adda sai a hankali. Ƙara sauri ta yi domin ta shiga makaranta. Uzairu kuwa yana gab da haye titi wani mai mashin ya zo da gudu ya shiga da shi. Take ya faɗi a gun sumamme. Kafin jama'a su taru aka nemi mai mashin ɗin aka rasa. Al'amarin da ya firgita mutanen wajen kenan. Sai ka ce walƙiya, haka wannan al'amarin ya kasance. Mai keke abokin Uzairu ya tare. Maza suka kinkime shi suka yi da shi asibiti. A layin assembly Asiya sai haki take yi domin numfashinta sama-sama ke yi saboda gudun da ta yi. Sai da ta jima kafin ta koma normal. Ana gama assembly ta yi hanyar famfo domin ta sha ruwa. Wuyanta gaba ɗaya ta bushe. Tana juyowa ta ga Sumati ta fito cikin wata moto. Tsaki Asiya ta ja, "Yarinya kenan, yanda kike taƙama da kuɗi kina tinƙaho ana kawo ki a manyan motoci. Ni ma nan gaba kaɗan ba da jimawa da zan fara hawa tawa ina murza ta a titi." Sauri ta yi domin ba ta son su haɗu da Sumati. Tana shiga aji Hannatu ta sake mata murmushi. "Ƙawata, kamar na ganki a layin assembly amma sai na ga baki shigo ba." "Na tsaya shan ruwa ne Hannatu, don Allah ki dawo tsakiya, kin san ba zan zauna kusa da Sumati ba." Kama baki Hannatu ta yi, "Gaskiya Asiya ki canja hali. Wallahi ni kan har na mance da wani abu ya haɗa ku ranar Friday. Kuma in banda rashin mutunci, ke ce fa kika yi mata baƙar, ke ce kika yaɓe ta da baƙar magana, amma kuma kin ɗauki gaba da ita." "Babu ruwanki malama, idan ba za ki matsa ba ni sai na canza layi, babu wani abu." Sumaci ce ta yi sallama ta shigo, "Sannun ku," ta ce da su, ta nemi waje ta zauna. Matsawa tsakiya Hannatu ta yi, Asiya ta shiga. "Barka da safiya Hannatu, ya weekend ɗin?" "Lafiya lau alhamdulillahi, gashi mun sake shigo ta. Gashi mun shanye ta mun sake shigo wata sati." Sai wani shan kamsi Asiya take yi. Murmushi Sumati ta yi. "Asiya, ya gida? Yanzu kan jiki ya yi garau. Dan ga alamu ya nuna a fuskar ki." Dan sake fuska ta yi. "Eh, jiki ya yi sauƙi Sumati." "To Allah ya ƙara lafiya." "Amin. Yau kuma canja waje aka yi ne?" "A kawai na zauna a nan ɗin ne, amma idan an yi break zan dawo wajena." "To Allah ya kai mu." Malamin chemistry ne ya shigo ajin, gaba ɗaya ɗalibai mai da hankali suka yi domin baya da daɗi mutumin. Shiru kake ji a cikin ajin kamar babu wata halitta a ciki. Duk wata tambaya da malam ke yi Sumati ke amsawa. Ba ƙaramin daɗi malam ya ji ba, yana gama darasi ya iso bencin mu. Cikin harshen Turanci ya dubi Sumati. "Gaskiya kin burge ni, ina so na ga yaro mai hazaƙa sosai. Allah ya miki albarka. Gaskiya zan baki shawara, tunda kina da wannan ilimin, kina gamawa ki je makarantar lafiya, zan ba san ba za ki sha wahala ba." "Insha Allah malam, zan je, ni ma burina kenan domin ina so na zama likita." "To Allah ya taimaka ya idda nufi." Ficewa yayi a class ɗin, a ƙofa suka ci karo da wata malamar. Ana tashi break Asiya ta ciro 1,000 cikin aljihunta wanda ta ɗauko cikin kuɗin da Mahmud ya bata. Ƙurawa kuɗin ido Sumati ta yi, bata ce da ita komai ba. "To ni kan zan je filin break, idan akwai mai zuwa cikin mu bismillah sai mu je ko?" "Jira ni mu je," cewar Sumati. Suna fitowa da kalin ajin Sumati ta dubi Asiya. "Ba na aron wannan kuɗin, zan canza miki da wata, ta yi min kyau Asiya." Hannunta na cikin hijabi ta ce, "Kai Sumati, saurayi na ne fa ya bani kuma ya ce min na kashe. Ki faɗa min meye zaki saya kawai mu je da shi ki saya a ciki." "Asiya, shikenan, ni yanzu bana so akan kuɗi mu sake faɗa da ke. Ba komai, mu je, na fasa karɓa."
Saukowa suka yi kan dakali. Tsayawa Asiya ta yi. "Shikenan Sumati, gashi kina da kirki, kin bani abin da ya fi dubu, ki kashe wannan ɗin, ba komai tunda ina da wata a gidan." Jiyowa Sumati ta yi za ta karɓi kuɗin, idan ta ya sauka kan yatsar Asiya. Ido ta zuba wa yatsar, banda haske babu abin da zoben ke yi. Cikin tsananin tashin hankali Sumati take kallon zoben. Take ƙwayar idon ta ya canja zuwa baƙi ƙirin. "Asiya Nasir," ta faɗi da wani irin kakkausan murya. Dago ido Asiya ta yi ta kalli Sumati, da wani irin tsoro ta ja da baya. "Na shiga uku." Kama hannun Sumati ta yi. Banda karkarwa babu abin da take yi, ganin idon Sumati ya canza launi. Murya babu daɗin sauraro ta dubi Asiya. "Bai kamata ki ji tsoro na ba, ke ya kamata ki ji tsoron kanki, domin ke abin tsoro ce Asiya. Rashin hankalinki ya sa kin tsunduma kanki cikin masifar da ba za ki iya fita ta daɗin rai ba. Dama na faɗa miki a kwana a tashi wata rana zaki san ko ni wace ce, amma ban taɓa ɗauka ta wannan sanadin zaki san ni ba." Wata guguwa ce ta taso mai ƙarfi ta ɗauki Sumati da Asiya. Buɗe ido kawai Asiya ta yi ta ganta cikin wani mashahurin gida mai kyan gaske. Da muguwar tsoro ta ja da baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ta fara gani suna gilmawa da kaya irin ta masarauta. Jiyowa da fuskar ta yi gefen Sumati. Kasa magana ta yi ganin Sumati sanye da wasu irin kaya irin ta 'ya'yan sarakunan Ingila. Ta ƙara haske, ta koma kamar wata Balarabiya. Gashin kanta ya sha gyara, ga wata kambu a saman kanta. Mamakin ta bai ƙare ba sai da ta ga waɗansu kuyangu sun nufo inda suke. Durƙusawa suka gaba ɗayansu suka miƙa gaisuwa. Ɗago ido su, "Na gode," Sumati ta ce da su. "Ba ku ganni ba, ba ku ganni da baƙuwa ba ce?" Cike da ladabi suka durƙusa suka sake miƙa wa Asiya gaisuwa. "Mu je ko?" Kalmar da ta faɗi wa Asiya kenan. Ita kuwa Asiya gaba ɗaya hankalinta ya fara barin jikinta, ƙwaƙwalwarta ta kasa ɗaukan wannan al'amarin. Ganin Asiya ba ta fahimtar me take faɗi ya sa ta kama hannunta suka nufi cikin gidan. Gaba ɗaya Asiya ta fita hayyacinta, domin komai kamar mafarki haka take ganin shi. Haka suka rinƙa wuce manya-manyan sitrum, daga bisani suka haye sama. Wani ɗaki mai shegen kyau Sumati ta buɗe suka shiga. Duk tashin hankalin da Asiya take ciki bai hana ta ganin kyawun wannan ɗaki ba. Komai da ke ɗakin ruwan gold ne, banda walwali babu abin da wajen ke yi. Kama hannun Asiya Sumati ta yi ta zaunar da ita kan wani kujera ɗan ubansu. Wani belt ta kama ta danna, take wasu kuyangun suka bayyana gaban Sumati. "Abinci nake so kamar kala 10 wanda ya dace da wannan baƙuwar." Kafin ƙiftawa da bismillah sai ga abinci kala 100 kala da iri. Jiri ne ya ɗibi Asiya, take ta faɗi sumammiya akan kujera. Da wani irin kallo Sumati ta bi ta, kwafa ta yi sannan ta gyara mata kwanciya. Ƙofar ɗakin ta nufa, nan da nan ta danna wani belt. Matasa ne majiya ƙarfi suka bayyana gabanta. Durƙusawa suka yi. "Allah ya taimake ki Gimbiya Khadija, umarninki kawai muke jira, ranki shi daɗe." Duban su ta yi da kyau sannan ta yi magana. "Ina son bayi kamar guda 200 su yi min gadin wannan ɗaki. Ban amince ku bar wani mahaluki ya shiga ba, ko da mahaifina ne." Cike da ladabi suka amsa, "An gama, ranki shi daɗe." Fita ta yi daga wajen gaba ɗaya. Cikin saƙon 20 Sumati ta bayyana cikin makaranta. A hankali take takawa zuwa aji. Hannatu tana zaune tana dakon zaman jiran su. "Har kun dawo, ina Asiya take Sumati?" "Ikon Allah, bata dawo aji ba. To ai ni mun rabu da ita za ta je ajin su Balki, wataƙila tana can ne." "Oke, to za ta dawo ai." Waje Sumati ta nema ta zauna, abin mamaki har aka dawo aji Asiya bata shigo ba. Sake duban Sumati Hannatu ta yi. "Kika ce ta je ajin su Balki, amma kiga har yanzu bata dawo ba. Gaskiya ni ma abin ya dame ni, ko zan je na duba ta ne?" "Gaskiya dubo ta. Abinci na zo da shi fa, shi yasa kika ga na damu ta zo. Bana so na sake dakon abinci na koma gida da shi." "Shikenan, babu matsala, barin je." A ƙofar ajin su Balki Sumati ta tsaya, tana hango ta ta fito. "Barka Sumati." "Yawa Balkisu. Ina Asiya? Ta ce za ta zo wajenki, har yanzu bata dawo aji ba." "Kai, Asiya? To gaskiya bata zo nan ba." "Shikenan, ba damuwa, barin koma, halama ta koma ajin. Idan an tashi sai ki same mu a ƙofar ajin mu mu tafi." "To shikenan, ba damuwa." Aji Sumati ta koma. Hannatu tana ganin takarda a hannunta fuskar ta ya nuna tsananin damuwa. Da sauri Sumati ta isa gare ta. "Lafiya kuwa Hannatu?" Miƙa mata takardar ta yi. "Gashi, duba ki gani." Zama Sumati ta yi ta ƙurawa takardar idanu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, me yasa Asiya za ta yi haka Hannatu?" "Wallahi Sumati, ni ma tunanin da nake a rai nake nan kika shigo. A cikin durowa na samu a ƙasan littafin ta." Yanzu Sumati akan baba ya ce zai haɗa ta yadda aure da yaya Umar, sai ta rubuta leta akan ba za a sake ganin ta ba har abada.
Sai an dakatar da maganan auren. Wannan ai ba ƙaramin tashin hankali ya saka ni ba. Duk irin rashin kalan arzikin Asiya, ban taɓa ɗauka za ta iya barin gidansu akan haka ba. Yanzu ya kike ga za mu yi da wannan takardar, Sumati? To Hannatu, ya za mu yi? Dole mu ɗau takardar mu kai gidansu Asiya ko kuma ofis ɗin principal. In ba haka ba ya za mu yi? To ƙarshe mu za a zo tuhuma akan rashin ganin Asiya. Gaskiya kuma kin kawo shawara, amma kar mu je ofis, mu fara kaiwa gidansu mu ji me iyayenta za su faɗi. Da wannan tunanin suka ƙara zaman aji. Banda tunani babu abin da Hannatu ke yi. Ko a mafarki ba ta taɓa ɗauka Asiya za ta iya irin wannan rashin hankalin ba. A ƙofar aji Sumati suka haɗu da Balki saboda rashin sallamar su da ba a yi ba a kan lokaci. Sumati ce ta dubi Hannatu, "Yanzu ya za mu yi? Mu faɗi wa Balki abin da ke faruwa ne, Sumati?" Ƙwarai, ya zama dole mu faɗi mata tunda ita za ta kai letan gida. Zo mu je. Sauka suka yi kan barandan ajinsu. "Don Allah Balki, mu je can mu yi magana mana." Jiki a sanyaye suka nufi jikin wani aji. Duban su Balki ta yi, "Ba a same ta ba ne? Haka kawai jikina ya bani abin da za ku faɗa min kenan." Dafa ta Sumati ta yi, "Ki yi haƙuri Balki, mu ma da kika gan mu gaba ɗaya muna cikin tashin hankali ne. Saƙo kawai muka samu Asiya ta rubuta ta ajiye shi akan mu bayar a kai gidanku." Cikin damuwa Balki ta ce, "Ku bani saƙon na gani." Buɗewa ta yi, idanuwanta suka sauka kan abin da Asiya ta rubuta. Tabbas wannan rubutun Adda ce. Na shiga uku, yanzu Addan guduwa ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai saboda baba ya ce zai haɗa ta aure da yaya Umar. Kuka Balki ta fashe da shi da ƙarfi. Dafa bayan ta Sumati ta yi, "Haba Balki, ki yi haƙuri mana. Duk da na san ya zama dole ki yi kuka, amma insha Allahu za ta dawo." To ta ina za ta dawo, Sumati? Ko da an fasa ɗin auren, ta ina za ta sani? Na ji, ki kwantar da hankalinki, ni dai ina ji a jikina Asiya za ta dawo gida, ba ta gudu gaba ɗaya ba. Yaranta da rashin hankali kawai ya saka ta aikata haka, amma duk wanda ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to nashi ko ɗumi ba zai yi ba. Kuma duniya ce tana jiran wanda bai iso ba ma, don haka a sannu za ta koro ta, za ta dawo gida Bilkisu. Hannatu, shikenan, ki je gobe, na san ana jiran ki. Sai gobe, na san ana jiran ki. To ba damuwa Sumati, sai goben. Allah ya sa mu ji labari mai kyau. Amin ya Rabbi. Zama a gefen Balkisu Mati ta yi. "Balkisu, ki yi haƙuri, ki bar kuka, ki tashi ki saurare ni da kyau. Wannan abin da ke gaban mu yafi wannan kukan da kike yi, ki yi haƙuri." Dago ido Balki ta yi. "Ina jin ki, Sumati." "Bilkisu, kin san baba bai da lafiya ko? Kuma damuwa yakan sa iyayenmu su kamu da hawan jini a lokaci kankani. To ina so ki bani aron kunnuwan ki ji me zan faɗa miki. Na tabbata za ki yi alfahari da hakan. Kin ga yanzu in har ba a same ta ba, a hankali kowa zai ji maganar. Ƴan uwa da abokan arziki. Na tabbata baba zai iya samun naƙasu saboda tozarcin da Asiya ta yi mishi da nuna cewa bai isa komai ba. Na tabbata zai so a ce kin share wa yaya Jummai hawayen wannan ƙudurin nata. Ko da bai furta ba, na san hakan ce a zuciyar shi. Kin ga maganar da nake faɗa miki na cewa ki yi haƙuri, wata rana zaki ci riban haƙurinki da sannu zai tabbata ko? To insha Allahu zaki auri Umar. Na tabbata baba zai yi alfahari da ke saboda kin wanke mishi baƙin cikin da Asiya ta jefa shi a ciki." Share hawaye Balki ta yi. "Duk na ji maganar ki, amma yanzu wannan ba shine a gabata ba. Ki bari yanzu a san inda addana take. Na tabbata a irin zafin ran babanmu, ko ta dawo haɗa su auren zai yi, sai dai ta mutu. Ai ta san halin baba, bai kamata ta bijirewa buƙatar shi ba. Kullum baba cikin magana yake akan Asiya bata ƙaunar shi, ashe da gaske haka ne. Duk yaron da ba zai so farin cikin iyayen shi ba, to ai ba masoyin su ba ne. Sumati, na rasa ya zan yi na miƙa wannan takardan gida, ban san me zan ce ba. Bilkisu, ni ma da kika ganni gaba ɗaya basira ta ɓace min. Kawai muna tsaye a filin break ta ce min bari ta je aji in koma aji. Ashe waye ta min akwai muguwan nufi a ranta. Na dawo nake tambayar Hannatu ban ganta ba, shine na samu Hannatu take karanta wannan saƙon. Abin ya ɗaga min hankali yanda baki zato. Yanzu dai tashi mu je gida. Miƙewa Balki ta yi, jikinta a sanyaye, suka nufi gate. Da kanta Sumati ta buɗe wa Balki moto suka shiga, har ƙofan gida suka kai ta. Sumati ce ta jiyo, "Ba na so na shiga Balki, amma ki ba wa Umma takardar nan, na tabbata za a zo neman mu akan ya abin ta kasance. Allah ya ƙara kare na gaba. Sai gobe insha Allahu. In kuma Allah ya sa ta dawo wasa take mana, shikenan." Fita Balki ta yi a moto, fuskar ta duk damuwa ta cika, ta shiga cikin gida. Umma tana kicin tana tuwo, Balki ta shigo. Waje ta nema ta zauna ƙofar ɗakin su. "Balki, kin dawo? Ina Asiya?" Wato maganar da na yi mata akan jimawa a hanyar makaranta a banza na yi kenan. Za ta dawo gidan nan za ta same ni. Ai na faɗa mata ta yi na farko da ƙarshe. Ido kawai Balki ta zuba wa Umma, ta kasa ce da ita komai. Kusan minti 10 Balki tana zaune bata miƙe ba. "Ke, lafiyanki kuwa? Kin zauna, ba za ki je ki cire uniform ba?" "To Umma, zan cire." Yaya Umar ne ya sallama ya shigo. Da sauri Balki ta miƙe sakamakon hawayen da ke shirin fitowa a idonta. "Barka Umma."
Barka Umma, ya rana? Yauwa, sannu da hanya Umar. Ɗaki shi ma ya shige ya ajiye jakar da ke zuwa da ita makaranta. Cire yunifom Balki ta yi, ta ɗauko takardar nan ta fito da shi. Riƙewa ta yi a hannunta, ta nemi waje ta zauna tana jiran Umma ta gama abin da take yi a kicin. Ya Umar ne ya lauƙo. "Ƙanwata, yau babu magana ne?" Bata ce da shi komai ba sai hawayen da ya zubo a idonta. Tun daga inda yake ya fahimci kuka Balki ke yi. Umma da ke aiki a kicin bata ma lura ba. Fitowa yayi daga ɗakin ya tsaya a ƙofar ɗaki. "Zo nan," ya ce da Balki. Jiki a matuƙar sanyaye ta miƙe ta isa inda yake. "Me ya same ki ke kuka? Wani abu aka yi miki?" Wani hawayen ne ya sake zubowa cikin idonta. "Oh my God, haba Bilkisu, ba za ki faɗa min abin da ya same ki ba? Kina so hankali na ya tashi in rasa nutsuwa ta ce?" Miƙo mishi takardan ta yi. "Gashi yaya, ka duba." Buɗewa ya karanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiyan ce ta rubuta wannan ɗin? Ina jakar makarantanta in duba rubutun? Tana wajen su matiyar ajin su, amma akwai na Islamiyya. Wallahi yayi, rubutunta ne. Umma ce ta fito daga kicin. "Lafiya kuwa na ji kuna ambaton sunan Asiya?" Umma, zo ki gani, Umma, zo ki ga abin mamaki. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.